Tsammanin ya kashe mutane sun kai 1000 shi kadai cikin 'yan ta'addan nan. Ya kashe adadin mutane, abin da ma zai iya tunawa kenan, ya kashe adadin mutane sun kai 1000, kuma don mutanen nan 1000 ba wanda ya mishi laifi. Na ga wani daga ciki yana rubutu a social media yana cewa ai maganan da wancan malami ya yi cewa bai kamata a riƙa kashe su ba, a yi sulhu da su, yana da gaskiya saboda zaluncin da aka musu a baya. To waye musu zaluncin, talakawa ko gwamnati? Su wa'inda suke kashe wannan mafa, idan ka ce zalunci aka maka, su ma ana zaluntansu. Mai gwamnatin ta musu? Kowa yana neman abin da zai ciyo da gobe, ka zo ka kama shi, ka kama ahalinsa, shi mai laifinsa? Za ka ce wai laifi aka musu, laifi aka musu, bai kamata a musu kaza, bai kamata a musu kaza ba. Duk wanda zai kare wancan malamin na Kaduna akan wannan abin cewa wai kar a yake su, to shi ma azzalimi ne, muna tuhumansa shi ma. Muna tuhumansa shi ma. Dan me? Idan ka ce laifi gwamnati ta musu, to su yaƙi gwamnatin mana. Yanzu 'yan ne da jalta da suke cewa gwamnati ta musu laifi, suwa suka yaƙa? Ba gwamnati suka yaƙa ba? To su wayannan sun zo kullum sai da su kashe mutanen da abinci ma na yau da gobe yana gagaran su, a kwashe mutane a ji a kashe, sannan ka zo ka ce wai kana da bakin magana ka ce mutanen nan wasu ma an zalunce su ne, har kana cewa su ma su mallaki katin zaɓe su yi abin da zai musu adalci. Su je su mallaka, ya kama ke so da ma. Duk wanda yake ganin an zalunce shi ya mallaki katin zaɓe, duk da katin zaɓen shi ma ya zama sai a hankali yanzu, wanda suke so su suke ɗorawa. To ala ayi hal, wannan matsala dole idan ana son ƙasa ta zauna lafiya a hukunta masu laifi, saboda a tsarkake ƙasar daga bara gurbi. To idan an yi haka, to sai Allah ya kawo sabati da zaman lafiya. Amma muddin idan mutum zai kashe wani, ya kwashe dukiyar wani, ya matan wancan fyaɗe, ya ma 'yar wancan fyaɗe, ya kashe rai, ya yi kaza, kuma ba a mai komai ba, to ƙasan yana tare da masu datti. Kuma Annabi ya faɗa a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, ya ce za a hallaka ku. Nana Aisha ta ce ma manzon Allah, yanzu za a hallaka mu alhali akwai mutanen ƙwarai a cikin mu? Annabi na'am, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am idza kathura al-khabas. Idan 'yan banza sun yawa dole a hallaka ku, ko da akwai mutanen kirki a cikin ku dole a hallaka ku. Shi yasa Allah ya ce wattaqu me fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ina gaya muku, ku ji tsoron fitinar da in ta tashi zuwa fa, ka ku tsammanin kai da kake masallaci za ka sha, kake tsammanin kai da kake makaranta za ka sha. Allah ya ce kakkai tsammanin haka, in ta zo za ta game da kai kai ma. In an je lahira ne a tantance, amma a nan ba za a tantance ba. Bala'in in ta zo za ka ga za ta hada da kowa. Allah ya ga dama ka gama kiyamun lalle ka je gobe a kidnapping naka kuma a kashe ka, sai in an je can ne. Wannan ba me ya kawo haka? Saboda 'yan datti sun yawa a cikin al'umma, sai kun haɗa kai kun yaƙe su, sannan Allah zai kawo mafita. Amma idan ka ga ana ɓanna ka bari, ka ce ba ruwana, kabarinka ya ce, da ka gaya mashi ya ce kabarinka nawa daban naka daban. To ai ba matsalan kabarinka daban nawa daban ba ne, bala'i za ka jawo mana. Kaga da ka jawo mana bala'i gwara mai maganinka. Shi ne misalin da taɓa kawo muku cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da Annabi ya ce misalin barna idan an barta da masu yin ta, kamar misalin jirgin ruwa ne sama da ƙasa. Da na ƙasa suka ji kishi, sai suka ce masu sama, to mu fa mun ji kishi, to saboda haka za mu kula jirgin nan mu ɗibi ruwa mu sha. Sai na sama suka ce to ai ba matsala, ku ta shafa. Amma a hakikani su ta shafa? Ta shafe su ko ba ta shafe su ba? To sai ka ce wasu ta shafa. Da suka bula ruwa ya ciko ya ciko ya hallaka su, so rana ina. To haka Annabi ya faɗa, ya ce barna haka take idan an ganta ba a hana ba. To kai da kake gani baka hana ba, kake ganin kaman ka tsira, kullun sallah nafila, kai ma ba za ka sha ba, za ta hada da kai. Allah ya tsare mu. Da haka ga limai ya zo a nan zan tsaya. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure ya fi mini da ku baki ɗaya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun kaba'ira yau. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.